أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر، ومرحبا بوحيد الدهر في الأجر. أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر، ومرحبا بوحيد الدهر في الأجر. أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Masu kallon masu girma, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan tasha ta mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a shiri da yake zuwa muku mai taken Mabuɗin Aljanna. Shiri ne kamar yadda kuka sani wanda muke ƙoƙarin kawo muku ayyuka da aka ruwaito a cikin littattafai na musulunci dangane da abin da ke da alaƙa da watanni guda uku: watan Rajab, Sha'ban da watan Ramadan, wanda kuma cikin yarjewan Ubangiji muna cikin kwanuka na watan Ramadan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki azuminmu da dukkanin ibadu da muke a cikin wannan wata ya amsa mana baki ɗaya, ya kuma sanya a ƙarshe mu zamo cikin waɗanda yake ‘yantawa a cikin wannan wata mai daraja. A yau insha Allah za mu kawo sallah da ake a dare na 6 ga wannan wata na Ramadan, wato ranar 6 ko dare na 6 ga watan Ramadan. Sannan mu yi ishara zuwa ga addu'a da ake karantawa a rana na 6 ga watan Ramadan ɗin, da kuma wasu ababe da addu'an yake kunshe da su domin fahimtar ababen da suke cikin addu'o'i ɗin. Za mu fara da ɓangare na farko na shiri ɗin, wato abin da ya shafi sallan da ake yi a daren 6 ga wannan wata mai daraja, watan Ramadan. An ruwaito cewa man salla fi lailati sadisa min shahri Ramadan arba'a raka'atin yaqra'u fi kulli raka'atin alhamd wa tabaraka alladhi biyadihi almulk faka'annama sadafa lailatul qadr. Ruwayan da ya zo dangane da abin da ya shafi sallar da ake yi a daren 6 ga watan Ramadan, an ruwaito cewa ana yin sallah kamar haka. Sallah ne raka'o'i guda huɗu, ana karantawa a kowace raka'a Fatiha ɗaya, sai a karanta Suratul Mulk, tabarakallazi biyadihil mulk har zuwa ƙarshe, shi ma ƙafa ɗaya. Kamar yadda muka ambata, sallah ne raka'o'i guda huɗu, ana karantawa a kowace raka'a Fatiha kafa ɗaya, sannan sai Suratul Mulk kafa ɗaya. An ruwaito falala dangane da wanda ya aikata wannan aiki a cikin wannan dare na 6 ga watan Ramadan, cewa wanda ya yi to fa ka'annama sadafa Lailatul Qadr, to yana daidai ko kuma ladan da za a bashi, za a bashi lada kwatankwacin wanda ya samu dacewa da yin ayyuka da tsayuwa da ayyuka a cikin daren Lailatul Qadr. Wannan dare da Allah yake gaya mana cewa Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. To duk wanda Allah ya bashi dacewa da yin wannan aiki din, fatan da ake yi shine cewa Allah Maɗaukakin Sarki zai bashi lada kwatankwacin ladan wanda suka tsayi da ayyuka na ibada a cikin wannan dare din na Lailatul Qadri. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu mu tsaye da wannan aiki kuma ya ba mu dacewa a cikinsa da kuma darare da suke zuwa, ya sanya ya zamo ayyukanmu kuma karɓaɓɓu ne, kuma muna yi ne domin sa alfarma manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka. Za mu cira zuwa ga ɓangare na biyu na shiri ɗin, shine kawo abin da ke da alaƙa da addu'a da ake yi a rana ta 6 ga watan Ramadan. Addu'an da ake yi a ranar 6 ga watan Ramadan yana farawa da Allahumma la takhzulni fihi li ta'arrudi ma'siyatik wala tadribni bi siyadi nakamatik wa zahzihni fihi min mujibati sakhatik bimannika wa ayadika ya muntaha ragbatar ragibin. Wannan addu'a ɗin, wanda kamar yadda za ku gan shi a ƙarƙashin akwatunan talabijin ɗinku, yana ishara zuwa ga abubuwa kamar haka waɗanda muka nema, muka buƙata daga wurin Allah Maɗaukakin Sarki akan cewa muna buƙatan waɗannan abubuwa, ya Ubangiji ka datar da mu da samunsu. Abu na farko da muka nema a cikin wannan addu'a ta rana ta 6 shine cewa muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya mana kariya daga faɗa ma saɓo, saboda saɓo yakan zamo ya ƙasƙantar da bawa. To abu na farko da muka nema shine cewa Allah Maɗaukakin Sarki kada ya taɓar da mu, ya sanya a cikin waɗannan kwanuka masu albarka wanda yake buɗe rahamansa ya zama cikin zunubi muke koyaushe. Ruwaya ya zo cewa duk wanda ya zamo bai samu rahaman Ubangiji ba a cikin ƙarshen Ramadan, to shine wannan taɓaɓɓe. Taɓewansa ya zamo ya kai inda ya kai. So abin gudu ne a gare mu mu zamo a cikin watan Ramadan kullum aikin mu aikin sabo ne. Ko ba komai an gaya mana a baya, a zaman da muka gabatar a baya, cewa shi aikin sabo ko kuma aiki na zunubi a cikin ita wannan wata ɗin yana katange mutum zuwa ga samun kusanci na Ubangiji, kuma yana da abubuwa masu yawa wanda daga ciki shine kaskantan bawa ɗin. Kuma a kullum mu abin da muke guri muke buƙata shine samun kusanci ga Allah Maɗaukakin Sarki. To yin sabo a cikin wannan wata ɗin da yawaita shi zai zamo ya hana mutum kaiwa ga abin da yake da buƙata. Kuma ko ba komi a baya mun yi ishara da cewa a lokacin da ɗan adam yake a cikin wannan wata ɗin ya samu kanshi, Allah ya mishi tagomashi da samun kanshi a cikin wannan wata na Ramadan mai girma. To ɗaya daga cikin abubuwan da ake so shine ba kawai bakin shi da sauran gabbai da aka ambata a fiƙihance cewa waɗannan su ne ke sanya azumin mutum ya karye ba, ya zamo ya kame daga gasu. An yi mana ishara da cewa muna da buƙatan dukkanin gaɓoɓinmu su zamo suna cikin yin azumi. Wannan ne zai kai ga mun samu darajan azumi, daraja maɗaukaki irin wanda ake so. Amma lokacin da ya zamo azuminmu kawai na kamewa ne daga abin da yake karya azumi, to wannan ɗin darajan shi ba za a ce ba an sa ba, Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa, kuma sannan shi bawa ɗin ya sauke nauyin da yake da shi, amma ya kamata ya cira zuwa mataki na ƙarshe, shine matakin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so, kuma wanda a ƙarshe zai samu abin da ake da buƙatan masu azumi ɗin su samu a cikin wata ɗin. Muna roƙon Allah ya sanya mu cikin wanda za mu samu. Abu na biyu da muka buƙata muka roƙa a ciki shine mun roƙi Allah Maɗaukakin Sarki akan cewa wannan bulaliya na azaba da yake tsala mu wanda suke mashi sabo, to mu dai ya katange mu daga wannan. Saboda akwai abubuwa na bala'o'i da suke aukuwa da mutane, wasunsu jarabawa ne daga Allah Maɗaukakin Sarki, amma wasunsu ana yi ne domin ya farkar da bawa daga abin da Allah Maɗaukakin Sarki ɗin bai so. Kamar yadda a rayuwarmu na yau da kullum muna gani, kila ga wanda ya yi makaranta irin na allo zai ga malami da bulala hannun shi, lokacin da yaro ya samu gafala kila daga karatu za a ɗan tsala mashi ya dawo cikin hayyacin shi. To Allah Maɗaukakin Sarki yakan yi ma bayi wasu abubuwa irin haka ɗin ga bawan da yake so ya zamo a cikin yanayi mai kyau. To mu roƙon da muke shine Allah Maɗaukakin Sarki a ko da yaushe ma ya bar mu a cikin farke da faɗake da har babu buƙatan a yi mana irin wannan bulalan da za mu farka mu komo zuwa gare shi. Wannan yana daga abu na biyu da muka buƙata daga Allah Maɗaukakin Sarki a cikin wannan addu'a na rana na 6 ga wata. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya nesanta mu da zunubai da saɓo wanda zai gafalantar da mu har ya kai ga sai an yi mana abin da za mu dawo cikin hayyacinmu. Kamar yadda muka yi ishara cewa wasu abubuwan sukan zamo jarabawa ne daga Allah Maɗaukakin Sarki zuwa ga bayansa, amma wasu wannan tambihi ne, ishara ne zuwa gare su akan cewa su koma cikin hayyacinsu su yi abin da ya kamata, kada su gafala. Abu na uku da muka nema a cikin wannan addu'a ɗin shine cewa muna neman dacewa a wurin kaucewa abin da yake sabbaba fushi na Allah Maɗaukakin Sarki. Akwai ababen da suke sabbaba Allah Maɗaukakin Sarki ya yi fushi da bawansa. Akwai su saɓo da zunubai, wasu nau'i na saɓo sukan fusata Allah Maɗaukakin Sarki, wanda duk wanda ya san abin nan na musulunci ya san abubuwa da yawa malamai sun ambata waɗanda suna iya kai ga mutum ga samun fushi na Ubangiji. To ɗaya daga cikin ababen da muka nema a cikin wannan rana ɗin, a cikin wannan addu'a da muke yi na ranar 6 ga watan Ramadan, shine Allah Maɗaukakin Sarki ya nesanta mu kuma ya sa mu mu zamo cikin masu dacewa da kauce ma yin abin da zai iya fusata shi, da kauce ma yin abin da zai fusata Allah Maɗaukakin Sarki, musamman a cikin wannan wata ɗin. A kowane wata bawa ya kamata ya yi abin da zai kauce ma fusata Allah Maɗaukakin Sarki, amma watan Ramadan wata ne wanda Allah ya buɗe ƙofofin rahamansa ga bayi.
So lokacin da aka buɗe maka, ya kamata ka yi aikin da zai shigar da kai ne, ba aikin da zai ƙara nesanta ka da shi ba. Wanda a wasu watannin Allah bai buɗe waɗannan ƙofofin ba, amma a wannan sai ya ba da shi kamar abin da Malam Bahaushe ke ce ma bonanza, ko gashi nan faifai, kowa ya zo ya amfana da shi. So amma kuma sai ya zamo kai kuma kana yin abin da zai saba mashi, ya fusata shi. To wannan kaga ya zama shiƙi na ƙurewa. To muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki mu ma ya katange mu daga yin abubuwa da suke iya fusata Allah Maɗaukakin Sarki, musamman a cikin wannan wata na Ramadan mai girma. Muna roƙon Allah a ƙarshe ya amsa ibadunmu baki ɗaya, ya amsa sallolinmu da azuminmu da dukkanin abin da muke yi domin neman kusanci ya zuwa gare shi. Kuma muna roƙon ya kusanta mu a zuwa gare shi a ƙarshen rayuwarmu, mu samu kyakkyawan rabo a ranar gobe kiyama. Za mu dasa aya ana nuna mana lokaci ya mana halinsa. Da yadda Allah a shiri na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna fata ya zamo mun amfana da abin da muka ji. Kafin shiri na gaba ɗin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر، ومرحبا بوحيد الدهر في الأجر. أهلا وسهلا بشهر الصوم والذكر. ومرحبا.